Ya tabbatar mana da shi. Idan akwai sharri a ciki, Allah ya kaɗe shi a cikin wannan.
To ba ma sharri a cikin aure. Ba ma sharri a cikin aure. Wannan lamarin Ubangiji Allah i duba lamarin nan i gyara mana shi. Lamari kan an riga an gama.
Wannan ai baka min adalci ba wallahi. Wannan mulkin kama karya haka ake yi?
Mulkin mallaka ko?
Mulkin mallaka, mulkin kama karya, mulkin kama karya.
Zamanin Turawa. Ko? Sai haƙuri, zan je gun Alhaji Kabiru. Dama Malam Kabiru ya ce zai saya min goron aure. To Allah ya taimake ni in samu goron auren sai na dawo. In an yi farau-farau a ajiye man ko?
Allah ya tsare.
Yawwa. Hajara, abin da ya sa na baro abin da zan yi a daji na dawo nan kuka ga na tara ku. Ina fata mahaifiyarki ta gaya maki hukuncin da na yanke ko? Kin ji dai batun da na faɗa, ko baki ji ba?
Na ji.
To, saboda yaron nan auren nan fa ba ni na yi shi ba, Allah ne ya yi. Allah ne ya yi lamarinsa. Ko na karɓi kuɗinsa ko ban karɓa ba, Allah ya riga ya hukunta wannan abun za a yi shi. Saboda in Allah ya ce kun fa ya kun, magana ya ƙare. Don haka ina son ki je ki ma mijinki ladabi da biyayya, ki riƙe aurenki. Allah sai ya maki albarka. Saboda kullum abin da nake faɗa maki, kar ki dinga bin maganar mahaifiyarki. Ki yi haƙuri, ki je ki zauna ki bi ladabin aure. Allah ya albarkaci auren nan. Saboda ba yadda zan yi, Allah ya riga ya hukunta lamarinsa. Kin ji magana na?
Gaskiya, gaskiya ni dai baba an cuce ni gaskiya. Kawai a je a haɗa ni da wani wai wanda ba na so.
Magana ya ƙare.
Ya haƙuri Hajara. Tunda da ya nace, ya liƙe sai ya ba da ke a kuɗin nan da ya karɓo bashi. To saboda haka ne kuma na baki izini. Faifai rashin mutunci ki je ki buɗe shi a gidan. In ya ce fari ki ce baƙi, in ya ce baƙi ki ce fari.
Abin da
Duk abin da aka kika ce mun Umma shi zan je in yi.
Ki yi aiki da shi.
Da shi zan yi aiki.
zan tattaka ki, zan tattaka ki, yar mara mutunci. Rashin mutunci kan ai gadon ta kika yi. Ai gado, ai ba za ku bar gado ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya amsa kuma? Aha, aha, aha. Kuka, kukan banza, kukan wofi?
Yi haƙuri, yi haƙuri. Ni dai abin da na gaya maki ki aikata shi kawai, ba wani ba sassauci.
Aikin banza.
Ba sassauci.
Ku tashi ku bar wannan wurin. Ku tashi na ce muku ba na son ganin ku, ku shiga.
Tashi, tashi Hajara, tashi mu tafi. Tashi mu tafi.
Ina fama da talauci, ina fama da wuya, ta ɗaga man hankali.
Tashi mu tafi.
Allah wadaranki Mairo, Allah wadaranki. Yaya amsa ya ɓata matan nan.
Hajara, Hajara. Ah, sannu da zuwa. Yaya kuma kin zo a fusace hakan nan sai ka ce kina cin ɗaci. Menene haka? Kada ki manta soyayya ne ya kawo ni gidan kunnan. Kuma ina fata dai komai.
Dala ta ni ka cika mun kunne da surutun banza da wofi.
Ina fata dai kin ji komai a gun babanki ko? Mun gama komai da shi. Wallahi tallahi. Ya haƙuri. Na ɓata miki rai ko? Abin da nake so da ke ya gama bani ki. Na ga dai mahaifinki ne ko? Kuma a yau ya ce ya ba ma kowa ya bayu.
Kai malam dakata.
To,
Wannan ya rage naka ne da kai da shi lokacin da kuka je kuka yi abin ku bana nan, don haka ban ci nanin bananan ba za ta ci ni ba, ka gane ko? Can ta matse maka da kai da shi ba ni da damuwa in baka labari.
in ban da ke ba Hajara, na ga dai mahaifinki ne. Ya danka min ke yanzu rana kawai ya riƙe, ko ba haka ba ne? Yawwa.
Rana ko?
Yawwa.
Rana ko? To ina ji daga ranar da aka saka ranar ta zo, to daga ranar zan fara kunna maka masifa da bala'i iri-iri da kala-kala, sai ka rasa inda za ka saka kanka.
Ki kwantar da hankalinki. Allah ina son ki. Ƙaunarki ya gama mamaye zuciya.
Bai mamaye ba tukunna.
Yawwa.
Bai mamaye ba da
Eh, ta tura I love you.
za ka gano.
Wallahi I love you.
Baka bar ɗayan ba ai.
Yawwa, I miss you. Yawwa. I miss you.
Yayi haka nan.
Yayi ko? I miss you.
Kai lalacen malamin shiru, ina ruwanka cikin magana? Ka je kwakwaso su kun zo za ku min menene? To wallahi wallahi ba na son ka, kuma ba zan yi ba, kuma ba zan yi ba. Ka gane ko?
Kaga halina da kai kenan. Ki haƙuri.
To wai kana cewa amarya ina ce kan aure za a yi.
A'a, sai da na ce kar ka biyo ni. Gashi kana so ka ɓata min al'amarin soyayya. Eh? Saboda tsabar tsugududi irin naka.
Ya rage naku da ya biyo ka da kar ya biyo ka, abin da na maka ma yanzu ma ka sani saboda darajar ya biyo ka ne kar in ci maka mutunci a gaban shi, shi yasa na ɗan ragar maka, amma da kai kaɗai ne sai ya faka.
Ki haƙuri. Sai na dawo gobe. Me haka? Me haka?
Amin wa alaikum salam. Alwala nake a kin san azahar yayi. Faɗan me na ji kina ta yi ne a waje?
Wannan mayan ladan mana.
Ladan?
Wai ya zo kin ga rashin mutuncin da na mishi kuwa? Wai gobe ma zai dawo.
Ya dawo ya yi miki me? Me zai dawo ya yi?
Ohon shi wai maye.
To ni ko maye ne ma ya lashe wa mallam rai ne. To bari ki ji da kyau Hajara. Na baki rigar rashin mutunci, na cire wanda nake da shi, na ƙara akan naki. Idan ya dawo, kar ki raga mar. Tunda shi ya ce ɗan ana ce ko? Shi kaska, raɓu mai jini.
Zai ga jini kuwa.
To wallahi tallahi ki sa farcen ki ko allura ki fige shi. Ni na baki izini. Tunda dai shi ya zama ɗan ana ce. In ba haka ba, tunda dai ba ƙaunar shi ake yi ba, an taɓa aure a ce in ba da ma cin mutunci malam ya ɗauke ki cewa ya ba da ke wai a bashi bashi da ake binki saboda tsalleliyar yarinya irin ki ya cewa sai ya ɗauka ya ba wani lado. To ban amince ba, kar ma ki bashi fuska. Kar ki bashi fuska.
Ina zai ga fuska Umma? Ai wallahi ba zai ga fuska ba. In dai ni ce wallahi sai ya ga abin da ya fi wannan ma.
Wallahi na baki izini garanti. In kuma ya ce sa wasa yi taruwa da ke da shi kar wani ya ji. Wula kaɗa mar uban doka.
Kai Umma.
Sai in ce ya shaƙe ki ne.
Umma ligi-ligi.
A kan me? Sai ce ai ya riga ya biya sadaki. Mu ji inda za a yi haka.
Bari in shiga ciki.
To shiga, bari in ƙarasa alwalan nan. Hajara, abin da nake so da ke, aure dai mun riga an riga an yi shi.
Na'am.
Ko? To in an yi shi, to ko ba zaman daɗi.
Wallahi.
Ba dai ya matsa an yi auren ba? To faifayin tsiya za ki je ki buɗe na safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Yawwa Umma.
Ki keta mishi rigar mutunci.
Ai haka nake so wallahi in mata kaca-kaca.
In dai kin sha nono na ni Maryamu, to wallahi ki hana shi rawan gaban hantsi.
Ba zai yi ba. Baya an ce sai an yi ba dama ni Umma kin san ba na son shi wallahi. Duk baba ne ya matsa sai an yi, ya je ya ci bashin shi ya rasa yanda zai yi, ni a ce ni za a ɗauka a min auren biyan bashi. Wallahi sai ya yi da na sani, sai ya ce da ya sani lamunce mishi yayi nan da shekara 1000 ya biya shi kuɗin shi da bai aure ni.
Ki ji wai wani suna wai Lado. Wai an ɗaura auren Fadima da Lado, wai Lado.
Sunan ma sai ka ce sunan noma. Inna lillahi. Kai Umma ki daina faɗa, zuciyata kamar zan yi kuka sunan shi ma in ina ji wallahi.
Ni dai na riga na gaya miki.
Haba Umma, kina koya mata rashin mutunci, kina koya mata rashin albarka, ke kuma har kina kin gode. Za ki sani gun Abba ai.
Husaini, yanzu ni da ni kake ko da Hajara kake yi? Kai ma ka koyi rashin mutuncin irin na babanka ko dama bakin ku ɗaya da ubanka ko?
Umma
Yattawa za a ɗauka a biyan bashi da ita?
Ba haka nake nufi ba Umma. Auren nan ƙaddara ne. Allah ya riga ya rubuta za a yi.
wallahi Umma ba shi da kunya.
Ai ƙwaryar shi ta ƙare. Kina fita ne ya daina ci kenan.
Ina fita ina kun ce a yi auren biyan bashi da ni za kuwa ka nemi abinci ka ci. Sai kuma kai ka je ka fara cin bashin abinci, kai ma sai ya ɗauke ka ya kai ka a yi biyan bashi da kai. Ko Umma?
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma kina biya ta tata. Idan ta riga ta aura maki shi, ba lalai ba ne ta dinga zuwa gidan. Kin ga ke za ki gasu.
Ni ka ya gasu ko mu gasu dai in je har cikin gida zan nuna mishi rigar mutunci.
Wannan Umma baƙin ciki yake da ni, wannan bashi da kyakkyawan baki.
Eh.
To in ga sun.
A Hajara ran mata. Kin san Allah?
In na ga kina tafiya ɗakwas ɗakwas ɗakwas, sai in ji ƙaunar ki ya daɗa mamaye zuciyana. Kada ki ga fitowar nan naki da kika yi. Kada ki ji wani nishaɗi da na ji da annashuwa. Eh. Kada ki manta duk garin nan ba wanda bai san ni da ke ba. Kuma aure zami, kada ki manta fa yanzu auren nan bai wuce kwata-kwata kwana 4 ba. Eh.
Yanzu sauran kwana 4 ka shiga masifa da bala'i wanda ba mai iya tare maka su sai Allah, in gaya maka.
Haka ne.
Saboda ni ba san ka nake yi ba, kai wane irin mutum ne? An ce muku ku ba a yi, ku ce sai ana yi. To bari ka jan gaya maka, ka ganni nan? Aure ne a yi shi, za a yi aure don yin aure, amma kuma sai ka kwammace kana cikin kabari da zama da za ka yi da ni.
Subhanallahi. Subhanallahi. To, ina kike Hajara? Ki kwantar da hankalinki. Duk wa'annan masifa da bala'i da kike faffaɗa bare faru ba, domin muna da addu'a, kuma duk wanda ya riƙe addu'a bare faɗi banza ba insha Allah. Don haka ina son ki. Eh, I love you, I love you. Yawwa. Kin kika shiga ciki da Allah ki gaishe min da Ummi. Eh.
Allah ya sawwaƙe, baka da wannan kuɗin.
Dan tsaya mana.
A'a walla, ka kai mana bakin masallaci, su ne suke buƙatar kuɗi.
Kuma fa haka ne. Haka ne, haka ne. To shikenan. Amarya, amarya. A amarya ran gida. Watan baki san wani abu ba. Wallahi ina matukan farin ciki. Allah Ubangiji ya sa kika zama matata. A dama har a kullum mafarki na ya zama gaskiya. Don haka mu ci gaba da addu'a. Kamar dai jawabin da na miki a shekaran jiya, ko in ce jiya. Don haka ki riƙe su sosai. A zauna lafiya kamar yadda muka saba.
Ina ce auren munafurci za ka yi ko? To wallahi, wallahi, wallahi bala'i da masifa za ka fuskance su a gidan nan bila adadin, kuma ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan, ka gane ko? Dama ni ba san ka nake yi ba.
A'a, ban gane ba.
Ba za ka taɓa ganewa ba.
To na gani dai auren soyayya muka yi, kuma auren Allah da Annabi aka yi shi, ko ba haka ba ne?
Da kai da akwai aure. Auren soyayya a ina? A ina?
To shikenan. Ni dai ina fatan alkhairi zan gani, insha Allah.
Za ka ga alkhairi a wani gurin amma ba a nan gidan ba.
Duk abin da kike tunani ba zai faru ba. Allah ba zai wani faru ba. Don haka da ki ci kaji ki bar kaji a cikin gidan nan.
Saboda an gaya maka a gidanmu ba na ci.
A'a, ban ce haka ba, amma da a yi wadaƙan kaji a cikin gidan nan. Allah, don haka ni zan fita.
Ba kaji zan ci ba, ko giwa zan ci, zaman lafiya ba kai ba shi a cikin gidan nan.
A min girki da Allah. Eh, ya ji onga da reko.
Ka san har yanzu 'yar aikin naka bata samu ƙarasowa ba.
Yawwa, sai na dawo. Assalamu alaikum. Yawwa. Ana ta aikin ba? To a yi sauri a kammala a kai min wannan ruwa bayan gida domin na ɗebo gajiya. Wai ni amarya me yasa kullum? Hmm? Saboda Allah. Kullum ni kenan a hanyar ɗebo ruwa. Kullum ni kenan a hanyar ɗebo ruwa. Wai me ake da ruwan nan ne haka?
Ba ka ma fara ba in dai ɗiban ruwa ne.
Haka ne. To shikenan, a yi sauri a kai min ruwan nan bayan gida.
Wa zai kai maka ruwa bayan gida? Ni? Allah ya kiyaye, wallahi wallahi in ba za ka kai ba sai dai kar ka yi wanka. Ba ni da lokacin ka, ka tashi min a kai.
To shikenan. Ba komai. Tun daga shi kina girki, ai dan iya sauwaƙe miki uzuri ko?
Kuma kar ka ɗauka wai girkin nan dan kai nake yi. Inda dan ka ci girkin nan ne ba zan yi ba, sai dai kawai in yi dan cikina, saboda addini ma bai yadda ka dafa abu ka hana mutum ba ne, da wallahi ba zan baka abincin nan ba a cikin gidan nan.
A'a, ai. To shikenan. Amma ai bayan wannan da wani ko? Na ga dai girkin nan, hmm? Ni na sa na umarni a kai girkin nan.
Lallai kuwa.
Yawwa, na shiga.
Kar ma ka shiga, ka ta tsayuwa a gurin har sarkin tsayuwa ya zo ya same ka, ban da lokacin ka.
Yawwa. Amarya, amarya. Ai baki sani ba. Na san ki wajen ƙwarewa maganan girki. Ai tun kina tallan abinci. Abincin ki kaɗai nake ci inda zaki lura.
Allah wallahi, ai na daɗe ina ƙaunar ki. Na san ki wajen ƙwarewa wajen girki. Yawwa! A'a. Baki san wani abu ba amarya. Babu abin da na fi ƙauna a rayuwana kamar tuwo. Musamman a irin wannan lokaci. Ai, kin san shi zaman cin tuwo daban yake. Kin san shi zaman cin tuwo daban yake. Me haka? Wannan wani irin miya ne haka sai ka ce an wanke kayi. Lami haka? Nan fa da ba da kuɗin kifi, Ban ga jajjagen kifi a cikin miyan nan ba. Saboda Allah kin lafta gishiri. Me haka?
Ka miƙe saɗa-saɗa kaman gawar sababi. Kai ka zo za ka ci tuwo saboda ka aje baiwarka ta zo ta maka girki. Ai kaɗan ka fara gani, na rantse maka da Allah. Ina kaga wannan wai ka jawo shi ko? To wallahi kaɗan ka gani, hakan ma wai so mun taɓi kenan.
Haka ne. Eh, na ce haka ne.
Kada wani zuba sai ka ce suda irin nan ka zo jakakka ta maka girki.
To bari ki ji. Kin san Allah? Allah wallahi ƙarya kike yi. Amarya, na fa kashe maƙudan kuɗi saboda begenki da ƙaunarki da nake yi. Saboda in auro kin kawo ki cikin gidan nan. Ta yaya za ki dinga min irin wannan abinci saboda Allah? Eh? Ko dan kin ga ina son ki ne ina ƙaunar ki.
To ka daina so na mana.
Allah dan kin ga ina son ki.
To ka daina mana.
Yawwa.
Ka daina.
Amarya, na fa kashe maƙudan kuɗi dan in auro ki. Ko kin manta ne? Ba wai ina son in goranta miki ba ne, amma ki gane so da ƙaunarki da bege da nake miki shi ya jawo haka. Ya za ki min abinci lami? Abinci sai ka ce an wanke kayi. Haba.
Allah na gode maka, kaga wannan ka jawo shi ko? To ka jira na gaba sai ya fi wannan. Allah.
Mati mati ya hanya?
Mallam na ka alhamdulillah.
Kai.
Kai ka bari na shi hanya.
Ai ɗazu nake tattuna kan ina gaya maka.
Wallahi ka bari ina na hanya.
Na zauna a nan ni kaɗai a majalisa ba kowa.
To.
Ai da na kira ka yi tafiyar nan gaba ɗaya da na ji kina yi sanyi ai.
Allah sarki wallahi.
Ka ya hanya?
Ka alhamdulillah.
Ai ka sha hanya fa.
Wallahi na shi hanya.
Sannu.
Ga hanya yanzu go slow go slow mamallam.
Yanzu ba?
Ai ba ta kuma ai.
Yanzu ina zaune a nan ni kaɗai da kace man ka yi tafiyar nan na duba na ga majalisar nan ni kaɗai ne a nan wajen ba kowa. Sai ni kaɗai a nan wajen.
Allah akbar.
Kai. Kai. Ai ina gaya maka Lado yana nan a cikin damuwa ina gaya maka. Tun da ya auri matan nan gaba ɗaya ina gaya maka ya gama ta sa shi a gaba ina gaya maka. Ya gama lalacewa kwata-kwata ina gaya maka.
Gaskiya da magana Hausawa suka ce wai ko
Kwata-kwata.
gaskiya magana Hausawa suke cewa wai kowa ya sai ya sun da da ruwa.
Kai.
In ba ka ba wannan yarinya ai tafi ƙarfin sa ai. Ka duba lokacin da yarinya take kawo talle. Ka duba ta fara sal. Allah inda ka san gwanjo tumatir.
Sai da na gaya mai ya ƙi jin shawari.
Kai.
Ka duba ranar da yadda muke tare da Lado. 5,000 na tambaye shi aro wai ya taimaka min da 5,000 amma Lado ya hana ni.
Duk inda kuke da shi din naira 5,000 nawa aka 5,000 amma a ce Lado inda kuke da shi a ce hana ka 5,000 amma wallahi ina ya ji kunya. Ka san tauri inda ka san goro ba haka yake. Ka ga halin Lado? Halin Lado inda ka san wani abokinmu ana ce mai wani bakanike.
‘Yan uwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To za ka matsa ba ka zauna kai na bai.
A kasan da ya zama kanka ai.
To ba kuma na matsa ai.
Yawwa! Kuna ta faman tattaunawa ba?
Kamar kuma ta tauna ka san da yake jin daga tafiya.
Yaya?
Lafiya kalau.
Daga ina ka na ganka?
Wallahi na faɗa ma daga gida nake. Daga gida nake.
Ba kamata tambaye shi.
To wani tambayan shi zan yi.
Wai baka ga mutumin gaba ne?
Wallahi. Waye ne?
Mati mana.
A'a. Kuna tare da mati ne dama?
A ta ba na gani ba ai. A ba za gani ba ai.
A baran ganka ba. Allah baran ganka ba.
Ba za gani ba.
Munafiki. Baran ganka ba. Ka ji ko? Na ce ban gankan ba. Ina
Allah baka haƙuri.
Ai kai ina zuwa me yake damun ka ne?
yanko kwana na ji an tsinke da dariya.
Daga zuwanka yanzu yanzu nan baka san maganar da ake ba.
Me bare?
Amma kawo shi da faɗa.
Ni fa munafurci ne ban so. Kai ka sani labara.
Ka san tare
Munafurci ban so. Da dai muna zaune lafiya kalau a wannan majalisi. A wannan dandali. Daga zuwan shi dai bata mana wuri.
To
Ina zuwa na karyo kuna na ga wani ƙwace da dariya.
yanzu ka san maganar da ake yi ne?
Mahaukaci ya gani?
Ka san maganar da ake yanzu?
Ban sani ba.
A'a, tun ɗazu muke tare da shi muke ta hira a nan wajen.
Na ga dai kai ba za ka munafurce ba saboda kai amini na ne.
gare mu hanya.
Amma wannan ba mu san da me ya dawo ba. Allah ba mu san da me ya dawo ba.
To ai kai ma ba mu san da me ka zo ba yanzu ai.
Da bindiga na dawo.
A'a ban gane ba, amma ni muna tare da kai ai ko?
Da bindiga na dawo.
To ai baka san maganar da ake ba.
Shikenan. Allah ka daina min dariya. Allah ya yi sharara mamari.
Allah ya mare.
Allah baka haƙuri.
Tashi.
Allah baka haƙuri.
Wai kai Lado, kai me damuwanka ne? Yanzu yanzu ka fito daga gida.
To.
To yaya zan yi daga gani na a tsinke min da dariya? Mahaukaci ne ni? Ko me?
To ka san me ya bashi dariya jiya fira daga tafiya.
Ina ruwana da tafiyar shi? Ina ruwana da tafiyar shi?
Kai. Wallahi da na gaban daga ba da dariya. To shi kenan, bari daga zo ka yi fashe da kuka. Saboda saboda na ji ta kakana ya mutu, kada fashe da kuka.
Ka fashe da kuka. Ka fashe da kuka.
Wallahi
Yaya za a yi daga zuwa na majalisar nan ka tsinke da dariya?
to wallahi ba laifin ka ba ne.
Kullum muna nan lafiya kalau. Haka ne.
Wallahi na san laifin waye.
Shikenan.
Akwai wani yaro, wani abokin ka da kuna harka da shi.
Haka ne.
Wani abokin ka yana a dinkin gani nan.
Haka ne.
Sunan shi a wani kulu baka nake mota.
Haka ne.
A tun da kwanaki ta ya faɗo ma kai shikenan ya zama kama ku ci maka ci.
Haka ne.
Ha ba dan Allah.
Amma na ga ya samu lafiya. Kai kuma har yanzu baka samu lafiya ba. Har yanzu Allah wannan da kai taɓin hauka ne.
Wallahi ai ba samu lafiya ba.
In ba taɓin hauka ba, ta yaya za a yi ina zuwa wurin nan a ce ka kwashe da dariya kana min wani kallo kus kus kus?
To bari in fashe da kuka.
To shikenan.
A bari in kuka.
Raina ma ya ɓaci.
Allah ya dagule ma.
Allah raina ya ɓaci.
Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya ɓata min rai.
Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya ɓata min rai.
Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, wallahi ya ɓata min rai. Kai kuma labaran in ma tare ake haɗa abin nan shikenan.
Allah ya kiyaye hanya.
Shikenan. Assalamu alaikum. Hajara. Kai. Ina kike ne? Ban buta, ban buta. Na ce ban buta. Ha! Me haka?
Wallahi na ɗan fara jin tausayin shi a raina. Amma za ka san ka je fitsari yau da wannan ruwan buta kana magana da ni ne. Za ka fito ka ban labarin me ka ji a cikin ruwan.
Yawwa. Kai, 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 kai. Kai. Wayo! Hajara! Ban ma fi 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 ci. Wayo! Ki ban ma fi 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 ci. Wayo! Yawwa. Hajara! Hajara! Na ce ban ma fi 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 ci. Ha!
Me zan baka?
Wayo, wayo.
Me zan baka? Me haka?
Mafi fi mafi fi fi ci.
Ka nutsu lalace, me zan baka?
Me kika samun ne? Menene a ruwan nan, Hajara, dan Allah da Annabi?
A cikin wannan ruwa.
Ko dai loko kika samu? Ni ga zafi yake mun. Ki ban mafi fi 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 ci. Gafara maza. Yawwa. Wai labaran lafiya kuwa na ganka cikin gida ka yi sallama kuma na ce mu shiga ka ce wai a'a.
Kai. Wato abokina, ni na ga a cikin kwanakin nan gaba ɗaya ka gama hargitse ka lalace. Me yake damun ka ne ka?
Ka bari kawai. Watan baka san wani abu ba labaran. Gaskiyan magana na ɗebo ruwan dafa kaina a cikin gidan nan. Amma mu shiga gida mana mu yi magana.
To Lado, a'a, ba sai mun shiga ciki ba.
A'a. Ok.
Lado, idan baka manta ba na sha gaya maka magana. Matarka nan ka ɗebo ruwan dahuwar kanka. Ka ƙi jin maganan nan ne kawai.
Haka ne.
Matarka nan ba matarka ba ce.
Watan abin da nake so da kai. Gaskiya ina ta farfasuwa a cikin gidan nan. Ni kaɗai na san gwagwarmaya da nake sha ni tsakanina da mai ɗaki na.
Haka ne gaskiya.
Allah kuwa. Ka duba inda na zama.
Wato ni ka san shawarar da nake so in baka?
A'a.
Gaskiya ni inda zan baka shawari kai dago, gaskiya da ka saki matarka nan.
A'a. A'a, labaran bara a yi haka ba. Kar ka manta fa, ka duba ka manta da maƙudan kuɗin da na kashe akan yarinyar nan ne? Kuɗi na fa na cire cas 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 na ba ma baban yarinyar nan. Amma ka ce in sake ta.
To amma ni ina gani ka duba irin hukuban da take saka a ciki mana.
Ta!
Kai baka lura da wannan abun?
Hukumar nan. Haka ne, amma kai maganar saki ina. Allah ina. Mu bar maganar sakin nan.
To shikenan.
Yawwa.
Tunda ba za ka yi rabuwa da ita ba shikenan. Ni dama shawarin zan baka gaskiya.
Ba wai ba zan iya rabuwa da ita ba ne, amma
Amma matarka nan gaskiya.
watan har yanzu ba za ka gane ba ne. Ka san ni wurin kuɗi. Maganar kuɗin nan nake dubawa, nake juyawa, nake komai. Saboda Allah yanzu in saki baiwan Allah nan a ce kuɗin na ya sha lami. Kai! Ina? Allah ina.
To amma Lado, ita kaɗai ce mata a duniya.
Karka da ni. Insha Allahu za a sasanta.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, yawwa.
Allah ya sa gane.
To, za ka jira ni in shiga in fito ne ko kuma dai za ka wuce?
Don gaskiya akwai Kina yana jira na, zan je in same shi, akwai maganar da za mu dan tattauna da shi.
To shi.
In Allah ya sa ka fito dai ma da a dandali dai kawai.
To shikenan.
Shikenan, ka gaida gida, yawwa.
Nagode. Nagode.
Yawwa.
Ni zan shiga ciki.
To shikenan, ka shiga ba damuwa.
Yawwa. Nagode.
Yawwa.
Yawwa. Salamu alaikum. A'a. Salamu alaikum. Haba amarya. Haba. Ɗan taso mana. Ɗan irin tarerayen nan saboda Allah mai gida a matsayin ya shigo cikin gida ya kamata ya samu haka ko? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kun je kun gama zage ni kai da munaficin abokinka, zaka zo ka ce min wani in yi haƙuri, gaya maka ban jin me kake faɗa ba ne. Kai malam, ba zaka ji in gaya maka ba tsoron ka nake ji ba. A lokacin ma dan kar in je in ci maka mutunci a gaban abokinka ne ya je ya samu abun faɗa a gari, shi yasa ban fito ba. Amma lokacin da na ji da a ce kun cika ni maganan ta ci da kyau, wallahi sai na muku rashin mutunci daga kai har shi in gaya maka.
Saboda Allah. Hajara, wannan wani irin abu ne. Kin je sai hayayyake ni kike da magana. Sai ka ce an sa miki batir. Me haka? Yabanki muke ta yi a ciki. Cewa yake ya kamata ka riƙe wannan matan naka hannu bibiyu. Saboda tana kulawa da kai. Baka ga yadda kai mulmul, kai kumatu, kai fresh ba ta tura?
Dala da na tofa min yawo.
Ya haƙuri.
Hannu biyar biyar za ka riƙe ni ba hannu bibbiyu ba. Kai malam, barka jin gaya maka, na ji abin da kuka faɗa. Wallahi wallahi idan kana son masifa da bala'in da kake ciki ya wuce wannan, wallahi ka karɓi ni a hankali. Ka je ka kwaso min nafikin abokinka, to barka ji abin da ya sa ban je na muku rashin mutunci ba daga kai shi, saboda kar ya je yana yawo da ni a gari ya ce ya zo har gidana, na fita har ƙofar gida na ci muku mutunci da kai da shi, shi yasa na ɗaga maka ƙafa.
To,
Amma wallahi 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 in dai ni ce daidai da kai nake, har ma na fi ka.
haba amarya, wannan wani irin masifa ne haka. Ta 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 ta. Sai ka ce an sa batir ko haɗe ko numfashi ba kya yi?
Ni ce masifa kenan, ni ce masifa to kai.
Menene haka? Ni dai ban san.
Ai da ni da kai za a tantance masifa.
To,
Da ni da kai za a bambance waye masifa.
a baki san wani abu ba.
Ba zan taɓa sani ba.
Kin san Allah, yabanki muke ta yi zunzurutun yabo. Yabo da kika sani iya yabo.
Mm, mm, mm,
Saboda kulawa da kike bani. Don haka ki bari, haba amarsu. Haba, haba, haba.
mm, mm.
Haba da Allah ɗan yi murmushi mana.
Dala can ni kaka cika min kunne da surutu, ka kuskura ka dame ni. Wallahi wallahi a gidan nan ko kayi ban kwana da zaman lafiya da farin ciki da wani abu dai wanda zaka ga dariya a cikin fuskanka in dai ni ce, in dai ni ce. Mu zuba da ni da aikin banza.
Haba. To, yarinya ashe tana jin duk abin da muke faɗa. Ta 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 ta.
Gaskiya gaskiya ni kan baba ya cuce ni. Wallahi da ba don ma'aifi ba ne ba zan iya zama da wancan mutumin kaman bigegge. Wai shine mijina ne? Na san me zan mishi yau ɗin nan in ya san wata bai san wata ba.
Assalamu alaikum amarya. A'a. Lafiya, tunanin me kike haka ne?
Mai gida sannu da zuwa, ai ni ban ji shigowanka ba ka tsorata
To, lalle yau kina cikin farin ciki da annashuwa.
ni.
Yaya lafiya amma?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Yaya gidan, ya kowa da kowa?
Ƙalau ƙalau.
To masha Allah, na ga ai na shigo ina ta sallama tun a waje a ce na ji shiru kin haɗa kayi da gwiwa saboda Allah.
Ba komai.
Gaskiya amarya, na ji daɗi da na ganki haka. Wallahi tallahi. Ashe kin fara ɗaukan wa'azi da nasiha da nake miki.
Sosai ma.
Yawwa. Don haka ni ina son na gaji ne, ina son ɗan miƙe.
Yau dama yau na shirya maka turare na amarci wanda ban maka ba, yau zan maka ka fita kana ƙanshi a gari kowa ya ce yau kayi amarya miji.
A'a. Ni ma na yi tunani dai, na san angwaye akwai 'yan wasu turarurruka da ake kawo musu ake ɗan turara ɗaki da shi.
Yau zan turara ma.
Haba, ni na ji tsit na ce to yau dai ashe dan sha turare. Ina bacci ana binke da turare.
Za ka sha turare. Haba.
To alhamdulillah.
Mai gida, ai yau turare za ka sha sosai.
Yawwa. Kai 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 kai.
Yau za ka sha turare.
Yawwa. Shi isa nake son ki amarya. Allah.
Wallahi. Turaren nan an daɗe da kawo min shi kawai.
As
Yau dai za ka sha turare.
yau ya kamata in sha turare. A sa min turaren nan ni kuma in ɗan miƙe.
Sosai ma. To ba damuwa.
Eh, ina son miƙe domin na gaji.
Mhm.
Yawwa.
Ka je ka zauna mana ka huta.
To ai ina son.
A'a, zauna.
Yawwa. Yawwa, alhamdulillah. Eh, kya je ki ci gaba da aikace aikace.
In ka gama ka kira ni.
To shikenan. Yawwa, to shikenan. Kai! Wayo! Kai amarya! Menene haka na ga ɗaki ya gumbuɗe da hayaƙi? Buɗe ni mana. Wayo! Wayo! Ki buɗe ni mana. Haba amarya, menene wannan turare kika sa min ne ko kuma a'a dai zai barkono? Sai gumi nake yi. Wai wani irin rashin mutunci ne haka? Wannan walakanci ne, Allah walakanci ne wannan. Ehe, wai turare kika sa min ko barkono? Saboda Allah wannan hayaki haka sai zafi nake ina atishawa ina zuba da majina.
Ba ka ce turaren amarci ba? To ai yanda nake nawa kenan. Ai na faɗa maka dama. Me na ce maka ne? Na ce maka wannan masifar da ka gani na cikin tuwo, bala'in gishiri da na zuba mudu ɗaya. Bai maka wannan ba, na ce maka baka fara ganin bala'i ba sai yanzu. Ka ga yanzu maka yaƙi da barkono? To ina ji gaba yaƙi zan maka da tear gas a cikin ɗaki, ka gane ko?
Ah, Hajara, ban taɓa kiran sunanki ba sai yau. Ki sani da cewa ni fa mijinki ne, ko ba haka ba ne? Aljannan ki na ƙarƙashin tafin ƙafana. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Allah fa. Amma ba damuwa. So da ƙauna ne ya jawo na auro ki. Ko ba haka ba ne? Kuma sakinki Allah baran sake ki ba.
So da ƙauna da munafurci da ka ji ka ƙuƙƙulla, to bala'i in gaya maka. Alo tsiya alo danja a gidan nan sai ka sake ni. Kai wani matsaya man tambaye ka, kai wani irin maye ne? Na maka bala'i, na maka kai ba abin da ban maka ba ka sake ni, ka ki ka sake ni ko? To wallahi wallahi ni na san zan fito maka ta ƙofar gida.
Haka ne. Ya wuce ta bayan gida sai ta ƙofar gida. Haka ne.
Ta ƙofar gida zan shigo ka ganni ido da ido ka san ban zo maka da mutunci.
Haka ne. To baki san wani abu ba. Sakin nan kin san dai haramun ne. Ko ba haka ba ne? Don haka ni baran saki matata ba. Matar da nake so matan sunna Allah baran sake ta ba.
Wuya za ta sa ka sake ni. Kai maye ne in tambaye ka?
Babu wani maganar maita. So da ƙauna shi yasa maitan ne yasa na auro ki. Has! Has! Allah ya isa tsakanina da ke.
Na maka ruƙiya ne.
Allah ya Ah, ni zan fita.
Lafiya?
Ina ba lafiya ba. Allah ba lafiya ba. Ɗan matsa, ɗan matsa, ɗan matsa.
A'a. A'a, na shiga uku. Me yake damun ka ne yau?
Ah, wai ko dai ni rigar nan tun da na sa shi nake ta jin wasu abubuwa suna ta min tsukut tsukut tsukut.
To ko wankin bai fita ba ne.
To, ni ma dai abin da nake ta duba kenan.
Dalla can ba ma ba sai wani jajagulgula ma mutane abu kake yi.
A dan fita. Na ce dan fita.
Allah ya tsare.
Yawwa. Sai na dawo.
Kai.
Mati?
Allah baran.
Yaya ne kam?
Yau ban ga mutumin ka ba ne yau kuma ai.
Mutumin na ka san Shi baya zuwa da wuri, ba mamaki ko kuma amaryar ce ta riƙe shi. Dan kasan tun da ya samu matan nan gaba ɗaya ko son fita baya yi fa.
Ka yi hankali kai.
Ban san me yake damun shi ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai.
Hana ka jan mutu ka yau kuma da wani sabon sallah ga shi.
Lado ya dai?
Labaran?
Yaya daga ina?
Kuna zaune ne?
Wallahi daga ina haka?
Daga gida nake wallahi.
Wai lafiya kuwa?
Labaran?
Yaya?
Ni fa tunda na sa rigan nan.
Eh.
Na gagara gane rigan nan.
Me yake faruwa ne?
To sai in dinga jin wani abu saman mama mama na. Dan so sa mana. So sa mana.
A tsaya ma tukun.
Na ce ka so sa mana.
Daga ina ka fito?
Daga gida nake. Rigan nan da na ga sabo ne kyal din rigan nan daga wankewa mai ɗaki na ta wanke ta bani.
Yanzu?
Duba mun, duba mun.
Kai, anya Lado.
Kai gaskiya gaskiya
Lado, wannan rigan ai ba a wanke ta ba ai.
A wanke take?
A wannan riga ba a wanke
Allah a wanke
gaskiya
ta ba.
take.
A ba a wanke rigan nan ba.
kuna soyayya da matan kan nan har ta maka wanki. Tab.
Kai.
Kai.
Sannu.
Wato tunda na sa rigan nan nake ta jin ƙaiƙayi a jikina.
Eh.
Me haka? Me haka? Mati?
Kai. Ka duba ga
Ka ji wani sabon salo wani sallah da wusul.
Sannu. Anya ba za ka koma gida ba kuwa?
Labaran. Dole in koma gida.
Gaskiya ka koma gida.
A dan tafi. Sai na fito.
Cap dija. To a dawo lafiya.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
A gaishe ta.
Kaga irin auren ko?
To, sai sa a rayuwa ana.
Tun da ya auri matan nan sai gallaza mai azaba take, amma ya ƙi rabuwa da matan.
Allah na fara gajiya. Yawwa, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Kai malam, duk abin da za ka yi kaga kuskura ka ƙara ɗaura min shirin sata.
Haka kawai.
An gaya maka ni ɓarauniya ce?
Tsaya, tsaya. Ba zai yiwu in yi ajiya a cikin kayana in makale a jikin bango in zo ina ganin babu komai ba. Ba zai yiwu ana min ɗauki ɗaiɗai a gidan. Jiya a ɗauka, shekaran jiya a ɗauka, yau an ɗauka, na fara gajiya. Yawwa, ba zai yiwu ba, ba ɓera na auro ba. Ehe.
Ai ba za ka rabu da sata ba in dai baka daina kwaso abokinka kana kawo shi cikin shi yake maka sata. Kaka kuskura ka ƙara zuwa gidan nan ka ce na maka sata, har ka mutu ba za ka samu arzikin da zan sata ba in gaya maka.
Eh, shi yasa ai na ga. To kin san Allah? Allah in dai ban ba a yi matsaya da wannan al'amari ba, Allah wallahi tallahi sai dai kotu ta raba mu da ke. Yawwa.
Ai bari ka jin gaya maka, idan kotu za ta yi shari'a tsakanina ni da kai ne kotu za ta yi shari'a da kai. Auren munafurci, auren tuggu, ka san darajan Allah har ka mutu a cikin gidan nan ba kai ba zaman lafiya. Kuma sata ba za a daina sata ba sai ka daina kawo abokinka cikin gidan nan, saboda kana yawo da ɗirkeken ɓarawo zaka zo kana raina min wayo, kuna kukkulle abin ku.
To shikenan.
Kai ka dube ka, ɓarawo mahaukaci ne, a sata jiya, a sata shekaran jiya, tukunna ka zo ka ƙara ce min an maka sata dan ka raina min wayo.
To.
Satan hauka ne, an gaya maka shi ɓarawon baya hutu ne.
Ke. Yaman shiru, yaman shiru, ina ɓarawo da ya hutu. Ɓera in ya ga abin ya ji ƙarni ina zai je iya hutu. Ai dama abin nema ne ya samu. Don haka wallahi tallahi na sake ajiye wani abu a cikin gidan nan, a ɗakin nan na zo na nema na rasa. Allah ko ta he dai shari'a ta raba mu da ke. Eh, kina ji dai. Kin ji dai ko?
Ai kai ne babban wanda zai haɗa shari'a za ta raba mu da kai da kai auren munafurci, auren tuggu.
To shikenan. Gabara.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Hajara, ke ce?
Ina kwana. Na gajiya, ruwa kike ja?
Lafiya kalau.
To ka in ja miki.
A'a, bashi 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 kawai, ai na gama ma dama. Wanke wanke zan yi. Ai na ce ba zai bar ki zo ba.
Ya bar ni amma sai da aka kwashi bala'i.
Ai gara da kika masa bala'in ya bar ki kika zo.
Ai ba ƙarami ba wallahi.
Kin gani wannan aure? Je kana yi ka ne.
Ba ƙarami ba ma.
Yawwa, wannan aure je kana yi ka ne. Duk abin da kika san ya ajiye. Ni dai kuɗi nake so ki taro ki in riga ya ajiye lalibe. In wando ya ajiye sakace. Ki tara mana abin duniya mu zo mu ƙaru.
Umma, na tara mana 10,000.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, na gode.
Na tara mana 10,000.
Kai, na gode wa Allah.
Na tara mana.
Na gode.
Ya ma isa?
Hajiya Mairo, ina jin ku, ina jin abin da kike gaya
Kin ga abin da
Jin ku. Na shigo kenan na ga giftowanki, ina jin duk abin da kuka dubu kin tara 10,000 ko?
Don ka ji sai me to?
Uwar mutunci, rashin mutunci. Ke kuma me ya kawo ki nan? Da izinin mijinki kika fito? Nan fa gidana ne. Ba ki iko da nan gidan yanzu. Can ne inda kike samun lada. Kar in sake ganin ki nan ba tare da izinin mijinki ba. Ki ban waje! Za ki wuce ko sai na bindige ki? Ke kuma abin da kike koya mata kina ga yayi daidai kenan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Mairo.
In tsuguna in aife ta ka ce kar ta zo?
Wallahi Mairo, abin da kika shuka in mai kyau ne zaki girba, in mummuna ne zaki girba. Wannan abin da kike ba abu ne na alkhairi ba, ba alkhairi a ciki. Na gaya miki, na faɗa miki, na kuma gaya miki. Wallahi Mairo, ba za ki gama da duniya lafiya ba in kika ce da irin wannan halin kika za ki mutu. Wallahi duniya za ta miki daci.
To na daɗin abin da ya ba kai kake raya ba kuma ba kai kake kashewa ba.
Ni dai na gaya miki. Allah, wallahi Allah ba zai barki ba.
To in ka faɗa sai me? Ni dai ƴata kuma dole ta zo gidan nan.
Wallahi Allah ba zai barki ba. To shikenan.
Dole ta zo gidan nan.
Bari muna nan ai.
Muna nan.
Za ki shigo ki samin.
Muna nan. Me za ka yi to in na zo ɗin? Kuma cefane ne ka yi shi ɗanɗano tun da ka ɓata min rai ba za ka ci abincin nan ba. Kuma kai yo cefanen sai dai ka ji ƙanshi na giftawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ba.
Ai tintini yake ta kwance a ɗaki yake cewa zai je ya tura yaro ya kira ka. Aka rasa yaron aika, ba shi da lafiya.
A'a, me ya same shi to?
Ban san mishi ba, abokinka ne kai zaka je ka tambaye shi, ni ya ƙi gaya min.
Ni na ta gwada namban shi ne jaki tafiya, na ce to lafiya, shi isa na ce bari in zo gida in duba shi ko yana nan.
Wallahi ba shi da lafiya, ka shiga, yana ciki.
Salamu alaikum.
Yana ciki.
To, sannan ni ban ga kowa ba, kin ce min yana ciki.
Inna lillahi, na shiga uku na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Assalamu alaikum. A'a. Subhanallah. Me nake gani haka?
Wayyo Allah na, na shiga uku na, na faɗa maka kana zaune da munafikin abokinka ya biyo ni a cikin gida yau.
Menene? Me ya faru?
A cikin gida ya biyo ni a cikin ɗaki wallahi.
La ilaha illallah Muhammadur.
Abokina? Abokina?
Kai! Yi man shiru, yi man shiru. Yanzu sabida ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Yahu. Labaran, me ya kawo ka gidana? Zumbulelan ƙato da kai cikin ɗaki, me ya kawo ka? Ashe labaran, ashe bacin amana ne kai?
Abokina, ina zuwa, tsaya mana.
Ni ba abin da za ka faɗa min.
Abokina, abokina, yanzu mata ta shiga tsakaninmu da kai?
Ta. Kai, kai.
Akwai cin amana tsakanin ni da kai?
Gashi nan, haba. Shi isa mana kullum. Kullum ya dinga maganan wai cewa wai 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 in kula da ke na yi waye waye waye, kullum sai ya mun taɗin ki.
Ce min tai baka da lafiya, an tura an je an nemo ni, abokina, na gwada nan ban ka ki tafiya.
Eh, ƙwarai na ga rashin lafiya zahiri.
Yanzu tsakanina da kai akwai wannan cin amana tsakanina da kai, abokina?
A lallai ka raina mun hankali.
Wallahi ƙarya yake maka.
Wallahi ka raina mun hankali. Ido da ido na ganin kana wani haka, kana wani haka.
Eh wallahi.
Abin da nake so da kai, Allah wallahi tallahi sai dai mai gari ya raba mu da ni da kai.
To
Ba ni ba kai a garin nan. Yawa, ashe na ɗau amana na baka sumul sumul. Ashe katan kububuwa nake tare da shi. Ya haƙuri, bar kuka. Bar kuka ina na ce ba ka fita ka bar min gidan nan.
abokina,
Ka fita ka bar min gidan nan.
yanzu mata za ta shiga tsakaninmu da kai?
Kai, wayehu.
Amma yanzu abokina, yanzu kana ji ko?
Ni ba kai, ka san me nake so da kai?
Tsaya, tsaya, tsaya.
Ka fita ka bar min gidan nan. Ka fita ka bar min gidan nan.
To shikenan, na barka lafiya, na barka lafiya.
Yawa, kafin tsimi na ya tashi.
Na barka lafiya.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ina ce da ba wani shiga ɗaki. Ya haƙuri. Ah, amarya, na yi mamaki. Kullum labaran sai ya dinga man magananki. Abin yana bani mamaki. A ce wai yanda muke da labaran, a ce wai shi zai ci amana na. Kai! Ban iya bacci ba jiya. Allah ban iya bacci ba. Kai!
Ai wallahi barkaji ina fa shara sai ya shigo ya sallama, na ce a'a kai ne a tafi, sai ya ce min, na ce to gashi ya shigo ma baka nan. Sai ya ce min ai da ma ya san baka nan. Na ce ka san baya nan? Ya ce min eh. Na ce to wai ba zan shiga ciki. Na ce ka shiga ciki ka yi me? Wai dai bai ya shiga ciki, to gudun kar ya shiga ya ɗauke maka abu ka dawo ka ta min mita.
Eh, zahiri.
Sai na bi shi, ina bin shi kawai na ga mutumin ka yana ƙoƙari, na ce me haka? Ai sai na fito da gudu. Kaga da Allah bai kawo ka ba, Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru a cikin gidan nan.
Ki ce ya so ya gama da ni.
Ya gama da ni dai.
Wai! Wannan ƙato labaran inda yake turmeman nan ni na rasa. A'a, na ga ana fito ana gyara riga ana murmushi.
Ai dole ya gyara riga.
Shikenan. Kin san a rayuwa na duniya, watan da kina faɗa min ai labaran ba abokin arziki ba ne, ina shaƙiƙi ne amini, ƙwarai na ga shaƙiƙi.
Ba ƙaramin shaƙiƙi ba ma ka gani.
To ai daga yanzu ta faru ta ƙare. Allah.
Sosai ma.
Da haka Allah wallahi nake faɗa miki kawai sa'a zai yi dan kawai har yanzu akwai ƴan uwantaka tsakanina da shi a ƙauyen nan. Allah da sai dai mai gari ya raba mu da shi. Allah da sai dai hukuma. Da haka ki haƙuri.
Ba damuwa.
Ni na rabu da shi har abada.
Ni ma.
Yawwa.
In ma na ƙara ganin ka da shi sai na maka kaca-kaca, sai ka sake ni.
Ai duk abin da kika ga dama wallahi ki mun. Yawwa. Ba na son ranki ya ɓaci. Yawwa. Bari in tashi in je.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Mairo,
Na'am.
daka kike yi?
Daka nake yi, ina daka daddawar miya ne.
To, Allah ya yi na fita nan bakin kasuwa, nan inda ake nuna wannan abun haska wannan wai fim. Na samu balange mutumin kirki. Wallahi ya ce man baba, a ɗauko ƙwallon nan a ɗebo man masara. Yanzu don Allah Mairo a sassake ta a ɓamɓare ta. Ki kai injin a yi markaɗe, kin ga shuwakan nan ki ɗiba ki mana gote. Kin ga Allah ya rufa mana asiri. Mairo am. Ko?
Ikon Allah.
Eh, na gama mana.
Ka gama? Ka gama? Ni ne za ka ɗauko wannan masaran ka kawo min?
Wata aba ce kuma?
Ka ɗauko wannan masaran ka ɗauko ka kawo min ba a ɓamɓare ta ba a yi komai ba. Ni ne ma zan nemi kuɗin niƙa in ɓamɓare in nemi kuɗin niƙa in kai. To ko manoma da suke dukawa su yi noman da ƙarfinsu, su zuba taki su girbe, suna neman ma'aikata su je su buga, su ba masu shiƙa su sheƙe su kawo matansu. Ka ɗauko masaran ba a ɓamɓare ta ba, ni zan ɓamɓare. Sannan ma wai in niƙa sannan in yi abinci. Lalle abin naka ma na ga kana nema ka shige min hanci da kudundune. Ka ɗauki masaran ka je ka tafi da ita, me zan yi?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san darajarta. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mairo, kin san hukuncin mutumin da yake wulaƙanta abinci a gun Ubangiji kuwa?
Ni ban wulaƙanta ba, kai ka wulaƙanta abinci tun da kai ka kawo shi haka. Ni zan zauna in ɓamɓare maka? Wa an je an da ya baka a can ɗin me ya hana ka ɓamɓare a can ɗin? Ka zo da ita a ɓamɓare kuma ka tsora kuɗin niƙa a kai, to ba zan yi ba. Kaga tafiya ta ka san na yi.
To, amma wannan matan, ayye za ki gama da duniyan nan lafiya kuwa? Abinci, ki sa ƙafa ki cure abinci. Kin san hukuncin Ubangiji akan mutum da yake wulaƙanta abinci kuwa? Kai, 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 wannan shine annoba. A'a, to yanzu in shiga ɗakin ma bala'i. Na kawo, kai.
Allah.
Ina jinka.
Yanzu saboda Allah ka duba yadda muke da labaran a garin nan. Kaman kashin awakai.
Labaran abokinka kenan.
Shi fa na shiga gida daga yin sallama kawai na gan shi ya fito daga cikin ɗakin iyalina. Mai ɗakina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ɗakin ka?
Wallahi ɗakin iyalina na ga kawai ya fito.
Mai iyalinka.
Kawai yana murmushi yana yaƙi haƙori yana gyara riga. Na ce yaya lafiya?
Ka.
Daga buɗan baki wai ai an ce mai ban da lafiya ne ya ga. Na ce shine cikin ɗaki. In ban da lafiya ai a gida a ƙofar gida da ganni ko cikin gida a zuba a tabarma.
Ta.
Na yi mamaki.
Wato na ma da kai ina kallon ka ne kawai.
Ko?
Da kai kake ma labaran ganin mutumin arziki ko kuma mutum amana.
To wannan katon macin amana ne, in kai baka sani ba in faɗa maka.
Na ga alama. Allah na ga alama.
Ba na manta a bakin labarin abin da ya faru da shi kwanaki ba.
Ban ji ba.
Ina abokina?
Wa?
Umar Karas mai nama.
To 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 to.
Kwanaki ko haka ne aka same shi a tuɓe tumbur a tuɓe a ɗakin matan shi.
A an zo wurin. Allah an zo wurin. Ni fa na faɗa ma Allah ne ya rage wa aya zaki.
Ta.
Na ce ina ba abin da ba ko ta ce a'a kawai ya abin ne ta kwallama ihu sai ga ni nan.
Bismillah wa inna.
Na ce a'a mutum mutum
Dan mutum shege ne, yasa ku ya mutum ya daure shi.
Allah ya kiyaye. Ai ni na ce ba ni ba shi.
Allahumma amin. A to ka sake bashi amana ko ai.
Allah ba ni ba shi. A hanya in ya gani Allah ya dai shari'a ta. In ya gani na yi mun magana Allah ya dai mai gari ya raba mu da shi.
To Allah kyauta.
Allah ya kyauta. Amin.
Mu je mu je.
Yawwa.
Haba abokina, haba abokina.
Sake ni. Mene?
Me yake faruwa ne wai?
Kai. Allah ka fita ido na rufe.
Wai sai har yanzu baka haƙura da wannan maganan ba?
Ta shi kenan. Na ce ban haƙura ba.
Kai.
Eh ban haƙura ba. Ta yaya za a yi in ga garjejen ƙato yanda kake in ganka a ɗakin matana ka zo kana wani ciccike ni da zaƙin baki. Eh?
Ha.
Yawwa. Don haka Allah kar ka ƙara kula ni.
Amma gaskiya abokina baka min adalci ba. Amma gaskiya ka ban mamaki wallahi.
Yawwa. Na baka mamaki.
Mata ta shiga tsakanina da kai.
Allah in ka ƙara min magana Allah mai gari sai dai ya raba mu da kai. Na faɗa maka.
Tun jiya kana ta magana mai garin nan, tun jiya kana ta magana mai garin nan.
To shi kenan, shi kenan.
Yanzu mata ta raba mu da kai kenan.
Ta raba mu da kai. Ta raba mu da kai.
Shi kenan yanzu mun yi warin takalmi da kai kenan. Shi kenan.
Ina so na sanar da ke wannan rayuwa da kika sa kanki ba rayuwar da za ta fitar da ke wannan cikin halin rayuwa ba ne. Ki sani mijinki da 'yarki kin tozarta su, idan biki tuba ba da ke da masu hali irin naki, babu shakka wannan wuta da take gabanki ita ce makomarki, ita ce makomarki, makomarki, makomarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni Salma na shiga uku. A'a.
Lafiya Maryam, kin fito zaki alwala kuma na ga kin zauna kin yi zugum. Tunanin me kike yin haka?
Lafiyan kenan malam.
Me ya faru?
Wallahi malam na yi ladamin abin da na maka. Dan Allah dan annabi malam ka yafe min. Na ci mutuncinka, na wulaƙanta ka. Ba kai na wulaƙanta ba, kaina na wulaƙanta, na wulaƙanta aure na. Ina gamona da Ubangiji. Ina zan samu rahama in baka yafe min ba. Dan Allah dan annabi malam ka yafe min, ka yafe min.
Na yafe, na yafe miki. Me ya faru haka?
Wallahi jiya da asuba ina kwance. Ne wani mummunan mafarki. Wa'annan mutane da na gani mala'iku ne, aljanu ne, Allahu a'lamu. Suka dinga bina da wuƙa. Gudu nake, gudu nake, gudu nake. Inda na kai inda zan tsiran kawai sai ga wuta kuma a gurin. Juyawa na zan yi suka bi ni suka ce wallahi wallahi in tuba. In koma ga Allah, in ba haka ba wannan wutar ita ne makoma na. Saboda cin zarafin aure. To ina zan sa kaina kuma na maka.
Ki haƙuri, na yafe miki, na yafe miki, na yafe miki. Allah ya sa mata masu irin wannan hali in suka ji abin da ya faru da ke su yi nadama su tuba. Dama haka ake son mutum. In yayi abu yayi nadama ya tuba. Allah kuma mai gafara ne, zai gafarta mana duk laifuffukanmu.
To na gode ma.
Allah ya yafe mana, na gafarta na yafe miki Maryam.
To na gode, na gode.
Allah ya yafe mana.
Malam kaman izini zan je wurin wa'annan yaran.
In duba su, su ma in nemi gafarar su.
Ba damuwa. Ki shiri. Na baki izini. Ki tafi ki shiri. Ki gaishe su.
To shi, to shi ke, to shi ke.
Kin ji ko? Allah ya dawo da ke lafiya.
Amin.
Sai kin dawo.
Yau.
Yanzu zan je ke waya. Sai in Allah ya dawo da ni. Ki je Allah ya dawo da ke lafiya. Ko? Yawwa.
Wai ke, me yasa ba kya son zaman lafiya ne a cikin gidan nan? Hmm? Komai ne bana burge ki, to sai yaushe zan burge ki? Ki faɗa min.
Haka mutu. Ai kai ya kamata ba za ka taɓa burge ni ba. Abu ɗaya ne za ka min ka burge ni shine ka sake ni.
An ƙi a sake ki.
To kuwa in baka sake ni ba sai na jefa ka a bala'i da masifa.
Sai dai ki shiga bala'i da masifa.
Sai dai kai wani irin bala'i ne ma baka shiga ba, rashin
Allah.
Assalamu alaikum.
zuciya dai kawai ka sake ni.
Eh, rashin zuciya. Allah ba ran sake ki ba.
Wallahi sai ka sake ni.
Allah ba ran sake ki. A'a, baba na wuni, sanda zuwa.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Yawwa.
Sannu zuwa.
Sanda zuwa baba. Yawwa.
Me nake ji haka?
Ba komai baba, zauna bismillah. Yawwa.
Hajara, yanzu ba lokacin hayaniya ba ne. Na zo ne in ba ku haƙuri da ke da mijinki. A matsayin ‘yata. Duk wani ƙulle-ƙullen da kika gani, duk wani tashin hankali da kika gani, ba wani ne ya aikata shi ba, ni ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na shiga na fita nake shiga tsakaninku da ke da mijinki. Sabida haka dan Allah dan Annabi na zo ne ku yafe min. Kin ga jiyar daren jiya? Wallahi ban yi bacci ba. Wa'yansu mutane ne su aljanu ne, a'a mala'iku ne, Allahu a'lam, Allah shi barwa kansa sani. Suka bi ni da gudu. Ina gudu, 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 gudu. Can kuma da na je gaba sai ga wuta ya taso yana ci. Juyi wannan da zan yi suka ce to wallahi makoma ta kenan in ban tuba ba. A bisa ayyukan da nake aikatawa. To shine na zo neman gafara a gunku. Dan Allah dan Annabi ku yafe mun. A matsayinki na ‘yata ki yi biyayya ga mijinki ku zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi. Ki yi haƙuri. Ki yafe mun. Lado.
Umma ba karki kuka, karki kuka Umma, ni na yafe miki. Insha Allah. Lado dan Allah ka yafe min abin da na maka.
Ah, baba.
Na'am.
Ba komai. Ni komai dama ni ba ni da riƙe, ban riƙe kowa da wani manufa ba, ko ba haka ba ne.
Haka ne.
Kuma kamar yadda kika yi magana, ki haƙuri, komai ya wuce. Insha Allah babu wani matsala.
Shi kenan, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
Yawwa. Amin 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 amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin amin.
Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Ah, ba damuwa, ba damuwa.
Hajara, na gode.
Ni barin fita, barin fita babu.
Duk wata fitina da take faruwa da abokinka, ni ce sila. Ni na haɗa duk na mishi sharri, amma dan Allah ka yafe.
To, ba damuwa, na yafe miki Hajara. Na yafe miki.
Na gode.
Baba barin shiga, dama na sa masu aiki a gona.
To shi kenan, na gode.
Eh, yawwa, ya ba damuwa.
Na gode. Hajara, Allah ya yi albarka. Ki bi mijinki sawu da ƙafa.
Amin amin. Na gode.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ni zan koma. Zan koma gida. Allah ki yi haƙuri.
Hello? Eh wallahi, ya aka yi? Kai, ka bari kawai. Ai wallahi ina gaya maka matar Lado ta shiga tsakanina da shi. Lado in ya ganni fa a hanya kwata-kwata baya so ma mu haɗu da shi ina gaya maka. In na mai magana ya ce mai gari zai raba mu da shi. In na mai magana ya ce mai gari zai raba mu da shi. Wallahi mata ta shiga tsakanina da shi ina gaya maka. Kwata-kwata ina gaya maka wallahi. Yi wallahi tun akan wannan abin da nake gaya maka. Wallahi a'a ni ina nan a majalisa ne wallahi. Kai gashi baka nan kayi tafiya. Ba kowa ina gaya maka a majalisar nan ni kaɗai ne wallahi a zaune. Wallahi, yi wallahi. Ka san yana jin maganar matar shi nan.
Salamu alaikum.
To shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillahir rahmanir rahim. A'a. Haba mutumina, ka ɗaga kayi mana, he sallama nake yi. Kayi shiru.
Ba shiru nake ba. Wani tunani ne kawai nake. Yaya?
Lafiya ƙalau. Kai kaɗai ne yawa majalisar?
Wallahi ni kaɗai ne, zuwanka ne ma yanzu muka biyu.
Watan abin da nake so da kai Labaran. Ba abin da zan ce da kai sai dai kai haƙuri.
Da abin da ya kasance. Watan duk abin da kaga ya faru nan wallahi ba komai ba ne illa ta kwigwila irin na mata. Yawwa, don haka amma yanzu komai Allah ya bayyana gaskiya. Yawwa, don haka kai haƙuri.
Ba komai.
Da gaba da tsana da nake maka kai haƙuri.
Ba komai.
Yawwa, sharri ce kawai irin na mata.
Wannan kar ka damu. Gwara da Allah ya sa ka gane tun da Ko ba gaskiya ba?
Alhamdulillah. Kwarai da gaske.
Amma ni na ga inda muke tare da kai Lado, a ce yau mata ta shiga tsakanina da kai, wannan abin ya daɗe yana damuna wannan abin. Inda muke tare da kai a garin nan Lado, kowa ya san mu tare da kai a garin nan, a ce mata ta shiga tsakanina da kai.
Ka bari kawai. Ni ma Ya ban mamaki.
Abin ya daɗe yana damuna. To gwara da Allah ya sa ka gane yanzu.
Ashe wai sharri ta yi. Kai. Allah ya raba mu da sharrin mata.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Kai haƙuri.
Ba komai wannan.
Yawwa, kai haƙuri.
Gwara da Allah ya sa ka gane.
Na gane gaskiya.
Ba komai.
Yawwa.
Shi dama sha'anin rayuwa dan adam dama ajizi ne irin wannan.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ba wani abu.
Na gode abokina.
Yawwa, ba komai.
Yawwa.